Sannan lokacin da take kwance ake tunanin ana lahiya. Wallahi tout le monde, duk wanda ka gani yana complice, sans exception. Wanda ka ga ba a yi da shi ba, to dama ba a baka dama ba. Ai akwai mutane, mutanen kirki, sage, wanda mun tabbata lattijawa ne, an ba su mutum ɗaya, biyu, uku aka yi formé aka ba su Niger, suna iya rédiger me za a yi da ƙasar nan. Me ba a baka dama yau être.
To amma Muktar, ban tare numfashinka ba, ba a gudun murna ta koma ciki game da wannan matakin na Benin?
Ta koma cikin wa? Nasu ko? Nous on ne regrette rien. Abinda nake so, mai namu ne. In aka tsaida, mine ne zahin cana? In shekara nawa za ta yi bututu a yanke shi, in shekara nawa za yi man ya tsaya nan wurin. Kama abin da nake so ka gane, le président a prévu, il a fait une projection, kamar ya san da wannan matsala. Ya ce a yi raffinerie ta Dosso, c'est-à-dire on fait le port sec. Mutane shirme ne suke. Manne pétrolière, kamar mai synonyme, il n'est pas synonyme de richesse. Akwai ƙasar da mai bai iya zama arziki a cikin ƙasa, wata ƙasa tashi hankali ya haddasa mata. Nous avons vu l'exemple du Tchad lokacin da suka fara hudda mai, babu irin yaƙin da ba a yi ba. Ya le Congo har yanzu cikin tashin hankali suke saboda arzikin ƙasarsu. Wannan mutane ya kamata su sa kansu menene ya kamata yanzu, l'objectif inda za mu zuwa ina ne? On doit préparer le Niger à une guerre. C'est-à-dire wannan yaƙi da ake préparer Niger da shi, yaƙi ne na arziki, ba yaƙi ba ne in intellectuel ne. Yo, est-ce qu'on a besoin de vous écouter? Wa ake saurare? Me yaƙi ne na arziki. Arzikin ƙasar ku ya ja muku a faɗa da ku. Ba mu ƙoƙarin mu kare. Port sec, on fait une raffinerie à Dosso. Wannan raffinerie ta Dosso, in aka zo aka yi port sec, su ɗauki man su tafi. Maintenant quitte à eux de voir ya ne za su yi douane in su entre eux et le Bénin, tun da ƙetare iyaka da iyaka ne, in baya bi su ta Burkina su da kayan su. Kuma deuxième phase, mutane tun ka akai haka suka ce option 2, il faut passer par le Togo. Mutane suka kiya. Maintenant c'est une menace. Benin menace ce take da a buɗe mata ƙofa. Diplomasiya ba ƙarya ba ce. La Chine c'est une grande nation, ƙasa ce mai girma, ƙasa ce wadda tana cikin ƙasashen da ke da hannu na kontrolan duniya. Benin ba ta iya bras de fer da China, saboda abin da nake so ka gane, man nan ba namu ba ne. Talakawa su gane, ba namu ba ne. Mai ne na Benin, Benin na China. China aiki ta mu pipeline ta investir d'une valeur du budget de 200 milliards, plus de 200 milliards qu'on a injecté. Kenan man da za ta kaiwa nata ne, bututu da ta yi nata ne. Ita za mu sai ta hudda ta biya mu, ta hudda aikinta, sannan mu zamna a yi yarjejeniya. In yanzu aiki take so a ci gaba, nawa ne za ta ba da? Kenan kaga c'est pas une erreur de menacer la Chine. Kaji gouvernement in Nigeria me gwamnati abu ɗaya ne za ya faɗi: in Benin ta ga dama ta buɗe ta yi aiki da China, in ba ta ga dama ba ta rihe bututu, mai na ciki. In rikiya za su yi suna tunanin wannan sai une médiation entre la Chine. Kenan abin da nake jin hankalin talaka Niger, mu kai zuciyoyin mu nesa, mu san a'a, wannan menace din ba menace ba ce. Menace wadda take da ƙarfi ita ce après le coup d'état. Un mois, 2 mois, 3 mois, wata ɗaya, biyu, na uku, har na huɗu bayan coup d'état, Niger tana cikin tashin hankali. Mais yanzu alhamdulillah, parce que abu ya zama jiki, har mun kai mun yi franchir din wata étape. Nous n'avons pas de problème de liquidité dans les banques. Kowa na samun albashin shi a lokacin da ya kamata. A lokacin da ake cikin crise, wani jika 50 in ya tayi ɗauka albashi, bai wuce a bashi jika 20 ko 30, ya jira sai wani wata. Kenan poursuite ce ake ma Niger, kuma mun tabbata wannan turawan su ne ke bayan wannan abu. Benin ba ta iya décider parce que tana da intérêt. Yau duk mutum mai hankali, un vrai Africain, bai yiwa ya bafouer intérêt shi pour l'intérêt d'une autre nation. Mais malheureusement tana da kaso mana haya wuta, an rasa ina ne za a taro abu. Kenan malili an ka ɗauka Benin, nous avons le droit mu ce ba mu yarda ba. Buɗe boda da Benin ba ta hana ɗan Nijar rayuwa ba. Akwai kunci, muna sha hankalin talaka su ƙara haƙuri, saboda wajibi ne rashin wannan sensibilisation shine ke kawo matsala. Talakan Nijar lalle yana cikin wahala, on reconnaît cela, mais wahalar shi bata kai wahalar da ake tunani ba, saboda on respire. Mun san ça ne va pas, mun sani, mun tabbata kuma ça ne va pas. Mun sani talakawa na sayan abinci da tsada, ana haɗi talakawa na sayan shinkafa da tsada, har yanzu ba a hostin shinkafa ba. Kuma babu ɗan Nijar inda aka huddo yau aka ce ya mutu da yunwa saboda yunwa ta kashe shi, babu. Abinda mutane suka so ba shi ba ne ba. Révolte, abin da ake so, mouvement populaire, shine ake haddasawa yanzu. Shine muna ja hankalin mutane su hatara.
Wato kuma hanya ce wadda ake ganin yadda za a yi.
Hanya ce, Malam Iliya, ba yau ba ne ba. Mutane ils sont stratégiques. Wannan mouvement na wannan abokan namu, yan uwanmu da suka bar mulki, wanda kullum muna hudi namu ne su, kannan mu ne, yannan mu ne, uwayen mu ne, ya kamata su san yan Niger aihuwa su ake cikin Niger. Babu wani wanda za a iya canza mishi kasa, ba wanda za a canza ma extrait de naissance, babu wanda za a canza ma passeport. Et nul n'est au-dessus de la loi, kun ba wanda za a cewa ya yi karhin doka a cikin Niger, babu shi. Duk wanda ka gani, dokan nan tana iya bugun shi a lokacin da baka tunani.
To amma Kamar su Benin ana ganin kamar wataƙila dama ce suka samu ta mai da martani.
Ba su iya mai da martani. Les Béninois souffrent. Yau in ka kiri dan Benin biyu uku ko kana saurarin kana suivre in jarida ta Benin, za ka gano suna cikin kunci. Duk da mun san sai yan financement de la France, saboda abin da zaka gana wa tun lokacin da aka yi coup d'état, Benin bata hasa biyan ma'aikatanta ba. Benin bata hasa tsaye ba akan gwamnati na ƙasar ta. Mais pourtant, le revenu na Bénin en matière de la gestion du port na Bénin, ça a été réduit de 98%. Saboda an yi yaƙini duk mutanen da ke kasuwa cikin Benin, yawancinsu 'yan Nijar sun yi tsaye. Mu mun yarda sun karya mu 'yan kasuwa. Mai muna fata gwamnatin Nijar, Ubangiji Allah sa ta yi tsaye da kanta, ta maida ma 'yan kasuwa haƙƙinsu. Duk da mun tabbata saboda su zani suka yi, saboda sun yi haƙuri, wanda arzikin shi ya kare biskan wannan tahiya. Muna jan hankalin gwamnati da su yi 'yan rogar biskan wannan 'yan kasuwa, saboda akwai mutanen da sun yi asarar dukiyoyinsu, wanda mutumin da ke da jarin 'yan miliyar yanzu in kashe baya da shi, kuma yake haƙuri yana zaune cikin wannan ƙasar. Ba ƙasar shi bace ba, kasuwa ce ta gama shi ya samu arziki. Ƙasa ce Allah shi huɗa ya zo ya samu arziki. To inda ka zo ka wadata, arzikin ka ne, kuma wajibi ne wannan ƙasar ta zan ƙasar ka. On a du respect au Benin. Me bai yiwuwa ne Benin, gwamnatin Benin ta mu imposant wani abu. Muna da ma'ikwanta, un président crédible wanda ya san abin da yake. Nous avons un premier ministre calé wanda il connaît la situation, la géopolitique ta Afrique. Banda shi, tout le gouvernement na CNSP in ka ɗauka ba yabo ba ne ba, mutane ne wanda tukuru suna aiki selon le ministère et vérifié. Actuellement, la ministre de l'Éducation, elle est sur le terrain. Tunda ta hau, elle est en train de faire des visites dans des écoles pour voir exactement ina ne za mu taya par rapport à la crédibilité de l'école nigérienne. C'est ça qu'on appelle le développement. Shine ake ce ma ci gaba, shine ake so a gaya ma mutane ina ne Niger za ta ya. C'est ça l'objectif. Madame la ministre yawo take dare da rana saboda mu ta kawo changement biskan système éducatif qui a été pourri durant 15 ans, parce qu'il faut le rappeler. Durant toutes ces années là, an bata mutane tarbiyya, an bata mu akidu, an bata mu lakwal, an bata duk wata zamantakewa da ka sani tamu. Pour redresser ce pays, c'est un combat. Mutane sun sani, sai sun yi haƙuri. Je reviens sur le Bénin. In ka ɗauka Benin, abin da duk za ta ma imposer Niger babu. On payait des taxes au Bénin. A yanzu haka cargaison ɗin wanda ke Benin sai dai lalacewa za ta yi. Kwantina wadda za ka zo ka sabke Benin ka kashe 6 million, a yanzu in ka tashi 10 million, 12 million ba ta maka har ta zo Niger. Kuma har da haka na 'yan kasuwa suna haƙuri. Ka sabke kwantina ka auna ta Benin, radda za ka ɗauka ta sai ka biya le double tarif na awon da ka mata. Abin da nake so ka gane, le secret d'état, kamar sirrin na gwamnati, an baka cikin gwamnati baka isa shi. Abin da mutane.